Nan fa Carlos, Yohana da Samaru suka zama cikakkun 'yan ƙauye, kuma suka cika da al'ajabi, domin su kansu yawo suke akan iska, kuma tafiya ake da su a cikin kogon, ana ƙara nutsa da su ba kai madakata ba. Har yanzu kuma ba su ga mutum ko aljan ba, babu komai face dabbobi iri-iri daga irin halittun ruwa da kuma na jeji masu siffofin al'ajabi. Wani lokacin sai ka ga mitsitsin kifi da katon kai mai girman tsauni, ko kuma ka ga kazan ruwa mai kawuna 1000 da silin kafa ɗaya. Haka dai suka yi ta ganin abubuwan mamaki har suka gaji da ganin su. Ba zato ba tsammani sai ga su a cikin wata fada daban wacce ta fita baya kyau da tsaruwa sau 1000. A cikin ta aljanu ne barkatai suna ta ayyuka iri-iri na hidimar tsafi. Komai a wannan fadan ma akan iska yake yawo, har su kansu aljanun masu hidima. Haka kuma abubuwan al'ajamin da ke wajen sun ninka waɗanda ke fadar farko. A cikin wannan fadar ne Boka Carlos ya cire rawaninsa ya sake shi don ya ga abin da zai faru. Shi rawanin zai faɗo ƙasa ne ko ko zai tsaya a cikin iska? Haka yana sakin rawanin sai ya tsaya a cikin iska, kuma ya sama ya naɗa kansa akan Boka Carlos. Take Boka Hulumul Makahur ya bayyana a gaban su bisa wata karagar mulki. A kansa akwai hular sarki ta zinariya, hannunsa na hagu na riƙe da farar sandar tsafi. Karagar zinariyar tana tafiya ne akan iska. Yana sanye da wata doguwar jan riga. A wuyansa akwai murjanai kimanin guda 47, kuma kowanne ɗaya an yi shi ne daga abu daga dangin zinare, sai lu'ulu'u, sai jauhari, sabar jadi, daiman yakutu da dai sauransu. Wani abin ma ko sunansa mutum bai taɓa ji ba. Boka Hulumul Makahur ya dubi Boka Carlos ya ce, iskar da ke cikin fadan nan tamu ba irin iskar duniyar ku bace. Wannan iska mun samo ta ne daga duniyar wata. Hulumul Makahur ya waiga ya dubi Yarima Sammari da Yarima Yohana ya ce, ina yi muku barka da zuwa fadar sarkin bokaye. Hakika kun zo inda za a share muku hawaye bisa babbar buƙatar da ke gaban ku. Amma ku sani cewa za ku yi shirin naɗa gammo don ɗaukar abin da ya fi duniyan nan da abin da ke cikin ta nauyi. Yayin da sai Yohana suka ji wannan batu sai hankalinsu ya tashi. Gaba ɗayansu suka ƙura Boka Hulumul Makahur idanu. Shi ma sai ya zuba masa ƙwalaƙwalan idanunsa masu kama da namujiya. Bisa mamaki sai suka ga ya tuntsire da dariya. Lokaci guda ya haɗe fuska kuma sai ga hawaye daga cikin idonsa guda. Al'amarin da ya ƙara jefa su cikin fargaba da ruɗewa kenan. Yarima Sammaru ya dube shi cikin nutsuwa ya ce, ya kai wannan boka, ina dalilin yin dariyarka kuma ina dalilin yin kukanka? Boka Hulumul Makahur ya ajiye zuciya ya ce, ya kai wannan ɗan sarki, kai sani cewa yau shekara ta 99 cikin wannan kogo. A cikin nan uwata da ubana suka yi rayuwa. Ina da ƴan uwa guda 7, dukkaninsu mata ne. Ni ne kaɗai namiji. Mahaifina gawurtaccen matsafi ne. Ba wani abu ba ne ya zama sanadin ajalin mahaifina da mahaifiyata ba da kuma ƴan uwan nawa, face bincike akan yadda za su mallaki sirrukan tsafi guda miliyan 999, irin wanda bokanya ta zibin Lokacin ta mallaka, kuma ta ɓoye su a cikin taskar ɗahunta wadda ke kogon Madarul Iksina. Sun sha ƙoƙarin zuwa kogon Madarul Iksina, amma da sun je gaban ƙofar kogon sai shiga ta gagare su, dawowa da baya ma ta gagara. A nan suke rasa rayuwarsu ɗaya bayan ɗaya. Da haka ƴan uwan nawa 7 suka rasa rayukansu. Ni kaɗai ne yanzu ne saura. Daga tsawon lokacin mutuwar ƴar uwata ta ƙarshe kawo yanzu shekara 40 kenan. Tsawon wannan lokaci bana komai face bincike da gano yadda zan iya shiga cikin kogon Madarul Iksina na sato waɗannan sirrukan tsafi, kuma na fito lafiya har na dawo nan cikin kogona. Har yau kawo yanzu maganan nan da nake muku ban gano mafita ba, kuma na rantse da darajar rayukan iyayena da ƴan uwana ba zan fasa wannan aiki ba har ajali na ya riske ni. Wannan shine dalilin da yasa nace da ku kun naɗa gammo don shirin ɗaukar abin da ya fi duniya da abin da ya fi abin cikin ta nauyi, domin abu ne wanda ya gagari dukkanin matsafan duniya. Sa'ad da Boka Hulum Bakahur ya zo na zancensa, sai su Yarima Samaru suka ajiye zuciya cikin zulmi da juyayi. Yarima Yohana ce, haka wannan boka, yanzu mun gamsu cewar wannan aiki da ke gabanmu gagarumi ne. To amma ka sani cewa har abada mai rai baya fitar da rai ga samun rabo. Tuni mun sallama rayuwarmu bisa wannan al'amari, don haka babu gudu babu ja da baya, walau mu dace walau ba mu dace ba. Yanzu muna so ka sanar da mu hanyar da za mu bi mu je wannan kogo na Muddar Iksina, inda taskar tsafi take, don ceto rayuwar iyayenmu.
Boka Hulumul Makhur ya murmushe ce, yaro man kaza, lalle inda ka san bala'in da ke cikin wannan al'amari da ka rungumi kaddara. Amma ko da yake an ce ba a ƙwace wa yaro garma, zan faɗa muku matakan da za ku bi ku je wannan wuri, amma sai abokan tafiyar ku sun iso. Cikin yanayin mamaki Yarima Sammari ya ce, su wane ne kuma abokan tafiyar mu? Boka Hulumul Makhur ya ce, abokan tafiyar ku mutum uku ne. Akwai Gimbiya Ashwariya, 'yar sarki Bacal na birnin Hindu, wadda ta kasance gagarumar jaruma, mace mai daka maza gumba a hannu. Akwai Yarima Lubaika ɗan sarki Marlos na birnin Kisra, sai kuma Yarima Larbos ɗan sarkin Katimu Barhul na birnin Farisa, wanda shi ma gwarzon mayaƙi ne wanda ya gagarin mabajinta a nahiyarsu. Gaba ɗayansu sun taho nan don na sanar da su hanyar da za su bi su je kogon Mutaril Sina. Lalle gobe yanzu sun iso, sai ku haƙuri zuwa goben domin ne muku jawabi tare da su a lokaci guda, kuma na sallame ku ku tafi zuwa wannan gagarumar tafiya. Take wata kuyanga aljana ta bayyana a gabansa, ta duka cikin biyayya da girmamawa. Hulumul Makhur ya dube ta ce, ya ke Ikilis, na umarce ki da ki kai manyan bakin mu zuwa ga masaukansu, a ba su kyakkyawar kulawa domin su samu hutu da nutsuwa. Gobe iwar haka a damun da sunan. Ikilis ta ɗago kai ta ce, an gama ya shugabana. Kafin sai Yarima Samara su ce wani abu, tuni Ikilis ta shafe su da fuka-fukanta guda ɗaya wanda ya lulluɓe su tamkar an jefa su a cikin rijiya. Kawai sai suka ɓace gaba ɗaya tare da Ikilis ɗin. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba suka tsinci kansu a cikin wani ƙasaitaccen gida mai kyawun gini da abubuwan ƙasaita irin na sarakunan duniya. Barori da kuyangi na bil'adama kyawawa kuma tsala-tsala na ta kai komo suna ta hidima. Cikin matuƙan mamaki Yarima Yohana ya dubi Ikilis ya ce, nan kuma ina muke? Ko da jin wannan tambaya sai Ikilis ta bushe da dariya ta ce, ai nan masaukin baƙi ne irin ku sarakai. Daga can fadan mai girma Hulumul Makhur inda na ɗauko ku zuwa nan tafiyar wata 3 ce, amma na gajarce ta zuwa daƙiƙa 30. Ga gidaje nan da kujeru masu taushi, kuma ga abinci nan da abin sha iri-iri, haka kuma ga mata nan kyawawa, sai kun zaɓi waɗanda kuke so. Ku zauna ku huta, sai gobe zan dawo na kwashe ku na mai da ku can fada mai girma. Ikilis na gama faɗin hakan ta ɓace musu fat. Cikin farin ciki Samara Yohana da Boka Carlos suka hau ciye-ciye da shaye-shaye har sai da suka sha giya suka bugu. Kuyangi kuwa suka rinka yin kiɗa da rawa don ɗebe musu kewa. Kai a taƙaice dai anan suka shagala da more jin daɗin rayuwa tamkar sun manta da abin da ya sa suka baro gida. Washe gari kuwa Ikilis ta dawo masaukin sai Yarima Sammaru a daidai lokacin da ta yi alƙawarin dawowa. Ko da zuwa sai ta iske su a kwance su duka suna ta sharar barci. Cikin mamaki ta dubi shugabar kuyangin gidan ta ce, me ya faru na ga baƙina suna ta yin bacci tun jiya kawo yanzu? Shugabar kuyangi ta rusuna ta ce, ranki daɗe, ai tun da kika tafi kika bar su suka shagala da ciye-ciye da shaye-shaye, kuma suka far mana ba su gushe ba suna more rayuwarsu har dare ya shuɗe kuma alfijir ya keto. Daga sannan ne suka kama aikin rago har yanzu kuma ba su farka ba. Ko da jin wannan batu sai Ikilis ta kyalkyale da dariya tana mai cewa, tab ijan, yanzu a haka ne waɗannan ragwayan za su je kogon Budaril Sina? Ai ko daga nan ma sun faɗi jaraba, ai dai magani kallo ne namu kawai. Tana gama faɗin hakan ta lulluɓe su da fuka-fukinta guda. Take ta ɓace tare da su, bata bayyana ko ina ba sai a tsakiyar fadar Boka Hulumul Makhur. Da zuwa ta yarbar da su a ƙasa tamkar wadda ta ɗebo gawawwaki. A wannan lokaci Gimbiya Ashwarya, Yarima Lubbaika da Yarima Larbos suna zaune a cikin fada sun harɗe akan kujeru na alfarma, suna masu sauraron bayani daga bakin Boka Hulumul Makhur bayan ya gama yi musu barka da zuwa. Bayan Ikilis ta ajiye su Yarima Sammaro, sai Hulumul Makhur ya duba su Gimbiya Ashwarya, ya nuna su Sammaro ya ce, yau ga abokan tafiyar taku waɗanda na taɓa baku labari cewa suna can masaukin baƙi. Gimbiya Ashwarya ta dube su ta ce, me ya faru gare su suke bacci mai nauyi haka? Hulumul Makhur ya bushe da dariya sannan ya ce, ai sun sha giya ne mai yawa jiya kuma sun hole sosai, bari na tashe su daga baccin. Nan take Boka Hulumul Makhur ya nuna su da ɗan yatsansa guda na hagu. Take wata irin iska mai ɗan karin sanyi ta fito daga cikin ɗan yatsan ta buge su, suka miƙe zumbur a firgice, suka hau kalle-kalle tamkar ɗan ƙauye ya shigo birni. Ko da Yarima Sammaro da Yarima Yohana suka yi arba da Gimbiya Ashwarya sai suka ruɗe, suka kiɗime saboda ganin tsananin kyawunta da kwarjininta. Yarima Lubaika da Yarima Larbos suka dubi juna suka yi murmushi. Lubaika yi wa Larbos raɗa a kunne, ya kai abokina, Duba yadda su ma suka ruɗe. Lalle mu ma ba mu laifi ba da har muka yi faɗa da juna akan gimbiya, domin kyawunta ya kai matuƙa. Larbus ya dariya ya ce, ƙwarai kuwa, zancen ka dutse ne abokina. Boka Hulumul Makahur ya dubi su Yarima Sammari ya ce, ya ku waɗannan 'ya'yan sarakai, ku nutsu ku dawo cikin hayyacinku. Ku sani cewa in dai kyawun gimbiya a Shawariya ne yake ɗiban ku, to zan nuna muku wadda tafi ta kyawu sau 1000 nan ba da daɗewa ba. Wadda wannan batu sai mamaki ya turnike 'yan sarakunan nan su duka huɗun. Ita kuwa gimbiya Ashwarya sai kishi ya kama ta, tace a ranta, yanzu a cikin duniyar nan har akwai wata mace wadda ta fi ni kyau? Lalle zan so na ganta a duk inda take. Hulumul Makahur ya gyara murya ya ce, kamar yadda na yi alƙawari cewar yau zan muku bayanin hanyar da za ku bi ku je kogon Mudarik Sina, to yanzu zan cika wannan alƙawari. Don haka sai ku nutsu da kyau ku saurare ni, kuma ku kiyaye dokokin da zan faɗa muku, domin idan kuka kuskure guda ɗaya ku duka ne za ku halaka. Abu na farko shine daga nan za ku yi tafiyar shekara 7 idan akan dawakai ne zuwa inda tsakiyar wannan duniya ta mutu. Idan ku akan hadiman aljanu ne, kwana 7 kacal za ku yi. Za ku keta ta cikin manyan dazuzzuka guda 3 masu mugun haɗari kafin ku je wannan wuri. Daji na farko ana kiransa da suna Baluzal Mahful. Babu komai a cikin wannan jeji face tarin dodanni kabila kabila har kala 7. Waɗannan dodanni ba su da abinci face naman bil'adama. Lalle a cikin wannan daji sai kun yi tafiyar kwana 3 cir in dai akan hadimai ne. Tsafi ba zai kwaci rayuwarku ba a cikin wannan daji face tsagwaron ƙarfinku da kuma iya yaƙinku. Lalle a nan ne za ku jaraba iyakar jarumtakarku. Daji na biyu kuwa shine wanda ake kira Zamutul Makatul. Babu komai a cikinsa face mugayen namun dawa kuma sihirtattu. Dole ne ku yi amfani da tsafi da kuma ƙarfin dantse a wannan wuri. Ga wanda ya san sirrin daji daga cikin ku zai samu sauƙin kuɓuta a jejin Zamutul Makatul. Shi ma sai kun shafe kwana 3 cir a cikinsa. Daji na uku ko wanda shine na ƙarshe ana kiransa da suna Halalul Masur. Shi ko wannan jeji babu komai a cikinsa sai wata gagarumar wuta mai ci a ko'ina sama da ƙasa. A tsakiyar sararin sama ne kaɗai babu wutar, kuma dole sai dai ku bi ta kan wata doguwar gada. A kuma koyaushe harshen wuta na lasauta. Wani karan sai ta girgiza kamar za ta faɗo ƙasa cikin wutar, ko kuma ka ga iska na majajjawa da ita kamar za ta yi sama da ita cikin wutar da ke sama. Dole ne ku yi tafiyar kwana guda akan wannan gada. Yayin da kuka je ƙarshen gadar za ku fita daga jejin Halalul Masur, za ku tsinci kanku a tsakiyar wani tafkeken jeji wanda babu komai a cikinsa sai wata doguwar bishiyar gwanda guda ɗaya wadda tsawonta ya kai zira'i 300. A ƙarshen wannan bishiya ne hanyar zuwa duniyar ƙasa take. Zan ba ku wani icen tsafi wanda shine zai huda muku ƙasa ku shige cikinta. Ku yi ta tafiya har sai kun iso tsakanin duniyar 7 da duniyar 8 inda kogon Madarik Sina yake. To fa daga wannan wuri ban san yadda za ku yi ku iya shiga cikin kogon Madarik Sina ba. Iyayena da ƴan uwana ma a wannan wuri suka halaka. Bayani na na ƙarshe a gare ku shine a cikin bincike na na gano cewa duk duniyar nan babu wani mahaluki da zai iya shiga cikin wannan kogon dutse na Madarik Sina a sauƙaƙe face Gimbiya Fawaza ya Sarki Usman na birnin Misra, wadda ita ce macen da ta fi gaba ɗayan matan duniya kyawu a wannan zamani. A halin yanzu ta baro ƙasarta tare da waɗansu dakarun yaƙi don yaɗa addininsu wanda ake wa laƙabi da addinin Musulunci. Duk ƙasar da ta je sai ta ci su da yaƙi, ta kuma hana su yin addinin da suka gada tun iyaye da kakanni. Ta ɗora su bisa tafarkin nata addinin. Haka Gimbiya Fawaza na da tarin baiwa da sirrukan nasara. Ba za mu iya ja da ita ba gaba ɗayan mu nan face mun mallaki sirrukan tsafi adadin wanda Tazibul Hucil ta mallaka. Boka Hulumul Makahur na gama wannan jawabi ya nuni da hannunsa zuwa ga allon tsafi, sai ga Gimbiya Fawaza tare da dakarunta suna gwabza yaƙi da kafirai a cikin birnin Askandariya. Ko da su Yarima Sammaro suka kyallar ido suka ga Gimbiya Fawaza, sai kyawun ta ya ruɗe su, suka shiga sambatu da koke-koke tamkar waɗanda suka shekara cikin cutar begenta. Ita kanta Gimbiya Ashwarya sai da ta rena kanta ta tabbatar da cewa ita kam ba kyakkyawa ba ce. Kyau na wajen Gimbiya Fawaza domin ita ce ƙurinƙus. Lokacin da Sarki Dajjal ya zo daidai na labarinsa, sai wata baƙar kyanwa ta shigo cikin fadar a guje tana wa inda karagar sarki take. Ko da ganin kyanwar sai Sarki Dajjal ya miƙe zumbur cikin firgita. Saura ƙirzai abin kunya ya ruga da gudu.
Kawai sai tsoho Ramna Kago ya cafke magen ya jefa ta cikin bakinsa ya taune ta da ranta ya haɗe. Al'amarin da ya matuƙar razana sarki da sauran 'yan majalisarsa kenan, domin ba su taɓa ganin mutumin da ya cinye mage da ranta ba sai yau. Nan fa ko ya sha jinin jikinsa aka fara tunanin anya kuwa wannan tsohon mutum ne. Ramna Kago ya gyatsa sannan ya dubi sarki Dijjali cikin murmushi ya ce, ranka ya daɗe, ai sai ka ci gaba da bamu wannan labari don mu ji yadda ƙarshen wannan hikaya ta bokanya ta Zibul Hotel za ta kasance. Cikin alamun rashin yadda sarki Dijjalu ya dubi tsoho Ramna Kago ya ce, kai ba za ta yi ba, kowa ya tashi ya bani wuri, ba zan ci gaba da wannan labari ba har sai ne bincike akan wannan baƙon mage da ta shigo cikin fadata tana ƙoƙarin halaka ni, kuma sai na yi bincike akan ka kai wannan tsohon, tabbas kai ma ban yarda da kai ba. To wannan shine abin da ya faru tsakanin Surziyal da sarki Dijjalu yayin da yake ba su labarin hikaya ta huɗu wacce ita ce ta ƙarshe, sai dai su tafi wani garin neman sauran labarai don haɗa rubutun sabon kundin tsatsuba. Al'amarin su Jafar kuwa bayan ƙaton macijiyar nan ta haɗe su, sai kawai suka ga an jefo su cikin ainihin tasu duniyar ta cikin kundin tsatsuba. Aka watsar da su a gaban littafin kundi. Har yanzu shafi na 16 ne a buɗe. Mazalish ta duba Jafar, Gulzum, Yalisa da Masharila ta ce, to fa mun gamu da bala'i mara sauƙi da ƙarshe, zai fi kyau mu hanzarta ganin ƙarshensa don mu huta da tararrabi. Cikin fushi da tsawa Yalisa ta ce, amma dai ke kin cika mahaukaci, ai da mu kai kanmu cikin bala'i gara shi bala'in ya zo ya same mu da kansa. Tarab Jafar ya amsa ya ce, haba Elisa, ai Masharila ta fi ki gaskiya, me za mu tsaya jira? Kawai ci gaba da karɓar sakamako tun da dai mu da kanmu muka ɓaro wannan aiki. Gulzum ya daka Jafar harara ya ce, tabbas ka cika wawa su su su. To ban mu yadda wani ya buɗe shafin gaba ba, kawai bari ya buɗe kansa. Nan fa aka hargitse da kace na ce, ba su ankara ba har lokaci ya kundi ya buɗe kansa zuwa shafi na 17, sai ga hoton ƙatuwar macijiyar nan, kuma babu rubutun komai a jikin shafin. Nan take iskar kundi ta zuƙe su suka faɗa ciki, sai tsintar kansu suka yi a gaban macijiyar a wata duniya daban. Kafin su wani yunƙuri tuni macijiyar ta wangame katon bakinta ta haɗe su gaba ɗaya. Haka dai su Jafaru suka dinga shiga cikin masifu iri-iri har guda 1000, kuma duk guguwan nan ce ta rinka kai su cikin masifin. A cikin shafi na 20 ne na kundin tsatsuba suka rabu da wannan guguwar bala'i, bata sake ɗaukar su ta kai su wani wuri ba. Bayan an watso su cikin duniyar su ne suka samu hutun daƙiƙa 120. Sannan kundin tsatsuba ya buɗe kansa zuwa shafi na 21, suka yi arba da hoton wata duniyar da ke sararin samaniya. Shingin Biyasima za ta tsire jarumi Hubairu da wannan mashi wanda sarki Lu'man ya bata. Shin sarki Dijjalo zai karasa labarin hikayar bokanya ta Zibul Hotel? Yaushe ne Shamharu zai zama matsatsibi? Ina labarin su Markahul Sabus waɗanda Shamhar ya mai da su 'yan muni-muni ya jefa aljihun rigarsa? Me su Jafar za su gani a cikin wannan duniya da ke sararin samaniya? Marubucin ya ce mu haɗu a matsatsibi na uku. To ma sauraron mu, ƙarshen littafin matsatsibi na biyu kenan, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Muhammad Umar kai gama da na karanto nake fatan kun ji daɗin wannan littafi kuma ku huta lafiya. Sai a littafi na uku, wato matsatsibi na uku, idan Allah ya haɗa mu. Bisalam.